Muhammad Lawal, watannin baya da suka wuce mun taɓa kama shi lokacin da ya haura wani gida ya kwashi wayoyi a cikin wata mota da ya fasa a wannan gidan, wanda kuɗinsa ya haura naira miliyan 10. Kuma har yanzu bai san annabi ya faku ba. Ya koma satar mota. Abin takaici, abin haushi, bawan Allah da ya je ya ɗauke wa motar nan yana gadon asibiti on admission, an kwantar da shi. Ya je ya ɗauke masa mota ƙirar Toyota Camry 2000 model, wacce take shuɗiya ce, mai namba ENU 531 RJNA FIU, wanda kuɗinta ya kai kimanin naira 900,000. Ta wani mara lafiya mai suna Hassan Abdulkarim. An kama shi kuma za ku ji daga bakinsa. Ka yi ma masu kallo da sauraron mu bayani, ya sunanka?
Sunana Muhammad Lawal, an haife ni a Fegi Kwatas, garin Daura. Abin da ke faruwa, akwai wani last case da muka zo, ba zan taɓa mancewa ba, na wasu wayoyi inda wani yaro ya kirawo ni, na je da mota na aka ɗauki wayoyin yayan shi na a gidan inda ake aje wayoyin nasu. Muka tafi aka aje su, so ban san cewa, na san yaron shi ke tsaron shagon baban su, sunan shi, yayan nasu sunan shi Abidina. So bayan nan case ya taso, aka gano cewa wayoyin ai ɗaukan su yayi, cewa sun samu matsala da yayan nashi. Da muka zo case headquarter, aka zo ana ta case, aka yi investigation, sai zamana cewa an riƙe mota na, cewa ai tana nan da ita ana investigation, ita ma sai an gama, ba za a bani ita ba sai an gama investigation. So a haka last week na zo nake ta ƙoƙarin yadda za a bani mota.
Abba, Abba, bana so mu ringa jan magana baya. Wayoyin nan da ka ɗauka, a ina aka same su?
A wajena, a mota.
A gidanku?
Eh.
A ƙarƙashin benen gidanku?
Eh.
Kuma ka ce wani ne ya ɗauka.
Eh, ai.
Bana so mu ringa jan magana baya, ka faɗi kawai abin da ya kawo ka.
So an gama, so.
Tsaya tukunna, wancan case a ina aka kai ka? Case ɗin wayoyi a ina aka kwana yanzu?
Ana kotu, ana case.
Ana case a kotu.
Eh.
Alhamdulillah. To kuma case ɗin satar mota yanzu kuma fa?
Eh, lokacin na zo a bani motan ba a bani ba, ni kuma kawai mind ɗina ta raya mun kawai ni ma in je kawai duk wanda na gani kawai in ɗauka in ci gaba da amfani da ita.
Haka dokar ƙasa ta ce?
Na gani ni ma na ɗauka, ba haka ta ce ba.
Cewa idan ba ni da mota sai kawai duk ta wanda na gani in je in ɗauka. Ka an samu mana, Abba Kala.
Ba haka ba ne ba.
To yanzu kai baka san annabi ya faku ba, ba za ka daina wannan abin da kake yi ba?
Ni ma kaina ina so haka ɗin in bar wannan abun ko na ba, kuma ina fatan ko jama'a ma za su taya ni da addu'a. Wani lokaci har wajen malamai mun je ko wani abu da mama na cewa idan kamar wani abu ya faru da ni, ko kuma idan na sa ma raina ko zuciyata ta raya mun kawai in yi kaza, to idan ba kaza ɗin na yi ba kawai.
To yanzu kai ita zuciyarka ba ta da birki, in kawai ta gaya maka duk abin da ta ce maka shi kake yi, to ai ko kana cikin matsalar rayuwa. In dai har zuciyarka za ta gaya ma abu saboda kawai kana so ka hau mota.
Saboda ni ma an riƙe tawa shi yasa na je na ɗauka ta.
In kana so ka hau mota, wait mana, in kana so ka hau mota, ai neman kuɗi za ka yi ta hanya mai kyau, ka tara ka hau mota.
Na nema ɗin na siya kuma aka.
Ka yi aiki tuƙuru, amma ba ka je ka ɗau na wani ba, Abba.
Abba, sau nawa kana zowa nan? Ka amsa.
So biyu kenan ko so uku.
Sau uku. To mun gode, ka je ka. Da kuke gani, Habibullah Sani, ɗan shekara 28, da ke zaune a unguwar Rafin Daɗi da ke birnin Katsina. Ya ƙware ya shahara wurin satar babura. Amma dubunsa ta cika lokacin da ya je wani hotel wanda ake ce masa Mai Samari, Samari African Hotel a Gidan Dawa. Wani bawan Allah ya ajiye mashin ɗinsa kuma ya je ya ɗauka ya buɗe ya sace mashin. Lokacin da muke gudanar da bincike, mun yi amfani da kyamara wacce wannan hotel suke da ita, kuma ta dalilin ta Allah ya ba da nasara muka ga lokacin da wannan yaro ya zo ya buɗe a wannan babur ya ɗauka, kuma wurin zuwansa ne, saboda haka an san shi, an gane shi, muka bi muka kama shi.
Kuma an samu wannan babur wanda kimanin kuɗinsa ya kai naira 150,000. Amma lokacin da muke gudanar da bincike, ya faɗi da abokinsa wanda kuma suke wannan harka tare da shi, Abdullahi Hamisu, ɗan shekara 26 da ke zaune a unguwar Masanawa da ke birnin Katsina. Shi Abdullahi da kuke gani, sana'arsa shine yanka mukullai. Ya samu yana da wannan fasahar, kowanne irin mukulli zai yanka maka. Saboda haka shi yake yanka masa mastaki da zai wannan harka. Kuma shi ya haɗa shi da dillalai waɗanda in ya sato babur zai ringa zuwa yana kai musu suna siya. Akwai wani Shamsuddin da ke ƙofar 'Yan Ɗaka wanda yanzu ya ruga, muna neman shi. Shi yake kaiwa irin waɗannan babura idan ya sato. Habibullah, ka ɗan ƙaraso. Ya sunanka?
Sunana Habibullahi Sani Bature.
To, shekara ka nawa?
28.
A ina kake da zama?
Tsohuwar kasuwa Rafin Daɗi.
To, gashi an kama ka da laifin ka je Samari Hotel ka saci babur. Roba roba. Haka ne?
Haka ne.
Dama ka daɗe kana wannan sana'a?
Wannan shine na farko da na fara yi.
A'a, saura kuma fa?
Ina da sana'ar da nake
Shi Shamsuddin sau nawa ka sayan masa da babur?
Wannan shine na farko, kuma shi ma wannan ɗin shi ya nuna min shi saboda ban ma san shi ba ne.
To mukulli fa?
Makulli can muka samu makullin.
To.
Ni da abokaina.
Kai da abokanka?
Eh.
Ba kai kaɗai ba ne kai wannan sata ke?
Eh, akwai kingin mutum biyu da suka gudu.
Da waye da waye?
Da Muhammadu da Abubakar.
Shi ne ake ce masa Abu Lele?
Eh.
Da wancan mai suna Sunday?
Da Sunday ba, shine Muhammadu.
Shi ne Muhammadu Sunday da Abu Lele. To yanzu gashi ka ajiye gemu, ba wanda zai ɗauke ka a matsayin wanda zai irin wannan sana'a. Me za ka ce wa matasa 'yan uwanka waɗanda suke irin wannan harka?
Zan ce masa Allah ya shirya su, su ma su bari, amma ni ma ina da sana'a da nake yi, ɗinki nake yi, kuma ina da shagon da nake yi.
To me ya kai ka neman abun wani?
To, kaddara ce, Allah ya riga ya rubuta cewa dole sai na yi wannan abun a rayuwa.
Sata, Allah fa ka kirawo. A Alkur'ani fa cewa kai da ɓarawo namiji da mace a sare hannunsu.
Gaskiya ne.
Me ya kai ka?
To, kaddara ce ta rayuwa, kuma muna fatan Allah ya sanya mu ma mu bari.